Inabi yana da bayanai masu kyau. Inabi, wato ɗanyensa da busasshensa, yana da bayanai masu kyau, kuma akwai bayanai na gargaɗi a cikin mafarkin inabi, kuma shima ɗaya ne daga cikin kayan marmari. Mafarkinsa kuma, in ba a manta ba, yana daga cikin abubuwa mufaddalai, wato ababen da suka fi a kayan marmari soyuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin littafin Nurul Absar fi manaqibi alin Nabiyil Mukhtar. To don haka a wannan ɗan taƙaitaccen bidiyo muna ɗauke da taƙaitaccen bayanai dangane da mafarkin inabi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Inibi ɗanyen, wato ba busasshen ba, yakan yi nuni a bisa mata, yakan kuma yi nuni a bisa jima'i. Yakan yi nuni a bisa mata, yakan yi nuni a bisa jima'i. To kamar ya kenan? To yana nuna shansa kenan yakan yi nuni da cewan mutum ko zai yi mu'amala da mata, ko kuma wato mu'amala ta jima'i. To shi mai mafarki ya sani wane jima'in mai kyau ne ko mara kyau ne, ta hanyar da ta halatta ko ba ta hanyar da ta halatta ba. Sannan mu'amala da matan shi ma ta hanyar da ta halatta ne ko ba ta hanyar da ta halatta ba, wannan kuma mutum shi akan kansa ya sani in an masa fassara. Sannan yakan yi nuni a bisa mutum mai halin girma, wato mai karamci, wanda yake mai ƙoƙari. To kai da kai mafarkin kaga inabi, to zai iya yiwuwa za ka yi mu'amala da mai wannan sifar, wato mutum mai halin girma, mai kyauta, mai mutunci, kuma mai ƙoƙari. Sannan kuma yana daga cikin bayanan da inabi ke ɗauke da shi, idan kaga baƙin inibi to ka tashi da addu'a. Wannan ba a son wannan mafarki, sai ka tashi da addu'a. Amma farin inabi kam wannan alheri ne, a lokacin da yake yi ne da lokacin da baya yi duka alkhairi ne. Yana nuni a bisa kuɗi. Yana nuni a bisa samun kuɗi. Kamar yadda busasshen inibi shi ma duk alhairi ne kuma arziki ne. Sannan dasa inibi kuma alkhairi ne, kuma yin mu'amala da mace ce wadda take mai sauƙin hali. Mu'amala da mace mai sauƙin hali, ko a harkar business, ko a harkar aiki, ko a harkar siyasa, ko a harkar sarauta, za dai kai mu'amala da wata mata wadda take mai sauƙin hali. Sai kuma ganyayen inabin. Su kuma ganyayen inibin wato yana nuni a bisa amfanarwa ko amfanuwa da samun ƙarfi wajen biyayyar Allah, da samun ƙarfi wajen aiwatar da addinin Allah. Saboda haka wannan shine bayanan da suka yi dangane da inabi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.